Wani kafiri ne ɓarkeken ƙato, yana da 'ya'ya manya-manya suna bin shi a baya, su ne mai bodyguard, suna gadin shi. Sai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga shi sai gajeren wando, yana nuna wa Annabi cinyoyin hannu da na ƙafa. Murɗe ɗan ƙato ya ce, ka dube ni ya Muhammadu, yanzu ni ɗin nan yanzu mala'iku za su iya kama ni su saka ni a wuta? Ya ce haba. Ya ce yau ko da za su iya kama ni, ya ce ka dubi 'ya'yan nan nawa. Ya ce kana jin za a iya buge waɗannan a kama ni? Ya ce ka sake tunani Muhammadu, ni fa mai kuɗi ne, ga kuɗi ga ƙarfi ga 'ya'ya. Sai Allah ya ji zafin wannan magana. Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada. Yace baka ga wanda yake ainihin wato kafircewa ayoyin Allah ba, kuma wai ya ce ranar kiyama za a kai mishi 'ya'yan shi da dukiyoyin shi, wai za su tare shi. Allah ya ce attala al-ghaiba, ya miƙo kiyamar ne. Jama'a, in za a yi fim ƙarfe 10 ba ana fara samfoti ba dan ka dan fara gani? To an yi mishi samfotin kiyama ne, ya ga yadda za ta faru, ya ga ya haye. Ko ku sun yi alkawari da Allah ne? Sai Allah ya ce kalla, babu ɗaya. Ba a yi mai samfotin kiyama ba, ba a yi mai alkawarin zai shiga aljanna ba. Sai Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu, duk abin da yake faɗi za mu rubuta. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu faɗaɗa mishi azaba. Wa narisuhu ma yaqulu, abin da yake alfahari da shi zai ba su a nan baya. ‘Ya'yan zai mutu ya ba su, dukiyar zai mutu ya ba su, Allah zai gaje su. Allah ya ce wa ya'tina farda, zai zo wurinmu yana matsiyacin shi shi kadai. To yanzu kun ga wannan ya yarda da tashin kiyamar, amma bai yarda da ita a yadda take ba. Ya yarda da ita a karkace.